أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله. A yau muna cikin kwana na bakwai a cikin wata na Rabi'u Thani, shekara ta 1446 hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kwana 10 a watan Oktoba, shekara ta 2024 miladiya. Alhamdulillah, tambaya ta farko ga Maulana shine mai tambaya yake cewa yana bukatan ya samu ƙarin haske akan kalima da malaman fuqaha'u suke cewa alqada'u fil aqwali wal bina'u fil af'al. Wannan shine tambaya na farko. Assalamu alaikum warahmatullah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين، وعلى آله وأصحابه السادة الأئمة المجاهدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، حق قدره مقدار العظيم. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. To, alhamdulillah, mun gode wa Allah da ya bamu wannan dama mai albarka, dama ce wanda za mu yi amfani da ita don mu faɗakar da juna game da abubuwan da suka shafi addinin Musulunci, abubuwan da suka shafi matsaloli na fiqhi, abubuwan da suka shafi matsaloli na akida. Yau tambaya ta farko da aka miko shine tambayan da ya shafi matsala ta fiqhi, wanda yake risala na Ibn Abi Zaid al-Qayrawani, irin su musamman Mukhtasar Khalil ibn Ishaq, suna yawaita faɗin ire-iren maganganun nan duk lokacin da suka shigo cikin bayanin sallah cikin jam'i. To, sallah cikin jam'i ko kuma lokacin da ake bin limami sallah, ya zamanto mutumin da yake bin limami an riga shi da sallah, ya samo wa'insu daga cikin sallah, bai samu gaba ɗaya ba. To, wannan halin za a mutumin da ya bi limami zai kasance yana cikin halaye guda biyu. Hali na farko dai ya zamanto abin da ya kamata shi wanda ya zo ya shigo cikin sallan ya yi, to ba tare da ya yi kabbara ba zai iya ya je ya samu ya zauna ya jira limamin ya tashi. In raka'a ta biyu ne, in ya tashi tukunna, shi kuma daga wannan tashin zai sake kabbara ta ihrami da zai shigo cikin sallah, domin a lokacin da ya tarar da limami yana zaune ba zai yi yayi kabbara ba sai limami ya tashi da zuwa raka'a ta uku ko zuwa raka'a ta uku, shi kuma zai yi kabbara ta ihrami ya shigo cikin sallah. To, a wannan lokacin shi ya fara shiga cikin sallah, bi limamin ya yi kabbaransa na ihrami. To, in ya yi kabbaransa na ihrami, to duk lokacin da limami ya ƙarasar da sallah, to kamar yadda mazhaba ya shimfiɗa cewa abin da ya tarar a gurin imamin shine sallan shi wanda yake bin limamin. Kenan hakan yana nuna a ƙarshen sallan limami ya yi shi kafin ya zo, shi ma hakan zai yi. To, abin da ya sa aka ce wa qadal qawla, alqaul ana nufin anan ɗin karatuttuka ko tasbihi da sauransu da limami yayi. Wa bana fi'la, me yasa aka ce masa, aka kira shi, an yi masa ta'biri da bina'i? An yi masa ta'biri da bina'i ne kasancewarsa ya shigo cikin sallah ko da bai tarar da raka, kuma aikin da ya wuce shi a baya zai gina shi ya wuce, zai gina shi yayi. Duk karatuttukan da aka limami ya bari, limami ya bar shi bai samu ba, shi kuma zai ci gaba da yin karatuttukan nan, Fatiha da sura, shine wa qadal qawla na farko, na raka'a ta farko da kuma na shi da wancan mutumin da ya zo ya tarar da raka'a biyu, raka'a biyu kafin limami ya taso zuwa raka'a ta uku. To, a wannan lokacin, a wancan halin ba zai yi kabbara ba, zai zauna. Haka aka ce ko? To, a wannan hali ta biyu da ya zo ya tarar da limami yana cikin raka'a take tashi ba, limamin ba zai take tashi ba. Amma wannan ba zai sa shi baya cikin sallan ba ne, a'a, shi ma yana cikin sallah a wancan halin.
Limamin zai tashi ya ƙarasar da sallansa, shi kuma yana tare da limami. Ka gani? To a wannan halin da wancan halin da, amma da ya zo ya tarar da zaman limami na ƙarshe kafin ya yi sallama, ka gani ya samu ya shigo cikin sallah. To me zai yi? To in ya tashi wa qadal qawla, ka gani, to shi yana matsayin wanda zai fara sallah tun daga farkonsa, kamar ma bai zo ya tarar da limami ba, ya shigo cikin masallaci ya fara sallah. To shi wannan mutumin a sura in ka duba yana cikin sallan limami, amma a aikace in ka duba baya cikin sallan imami. To in ya tashi ya zai yi? In ya tashi shi kansa ya wuce shi, iya dai sallan da ya sani shi kaɗai ya zo ya shigo cikin masallaci zai yi. Ka gani, ko da bai tarar da limamin ba. Amma bambancinsa da wanda shi ya zo ya fara sallah ba tare da ya bi limami ba, da kuma shi wanda ya zo ya tarar da limami yana cikin tahiya na ƙarshe ya shigo cikin sallan, bambancin su shi wannan mai biya ne. Wancan mu'addin ne, wancan shi yana sallah ne yadda aka sani, wanda daga gurin limami. To in ya tashi me zai yi? In ya tashi, kasancewarsa yana cikin sallan limami, qadal qawla, har yanzu yana matsayin qadi ne, yana matsayin mai ramawa ne. Zai rama duk abin da ya wuce shi kamar yadda ya zo ya fara sallah shi a karan kansa. Haka kuma wa banal fi'la, zai kuma gina sallah, zai gina sallansa da zai yi kan sallan imami. Ka gani, in ba an yi ta'abirinsa da albina'u ba, ka gani zai zame masa kamar shi kaɗai ya zo ya yi sallah. Amma aka yi masa ta'abiri da bina'i, kasancewarsa ya zo ya tarar da limami ko da bai tarar da, illa mudrika tashahhudi fa innahu qada al-qawla wa bana al-fi'la. Shine asalin mas'alar kenan.
Alhamdulillah. Na'am, a tambaya na biyu shine wa yake tambaya akan cewar me hukuncin mutum ya auri mata ya biya sadaki a waya kuma a haɗa musu aure a waya, shin wannan auren ta inganta ko kuma bata inganta ba? Na'am.
Eh, yana matsayin dai sako ne. Kamar ka aika sako a je a yi maka aure ba su.
Na'am, aure ya zauna kenan.
Ya zauna.
Alhamdulillah, na'am, tambaya na uku shine yana tambaya ne me hukuncin macen da mijinta ya ɓace, ko a yaƙi ne ko dai a wani runduna ne, irin an zo an kwase su, to wani hukunci ne ya dace a bi tukun kafin a aurar da wannan macen? Na'am.
A to ai bambanci, akwai bambanci tsakanin, dole sai an bambanta tsakanin mutum ya ɓata ba, shi ma halinsa shi ma matsalarsa daban ne. Mutumin da ana cikin yaƙi sai kuma ya ɓata, amma ta ɓangaren kafiran ne ya ɓata, shi ma hukuncinsa daban. Mutumin da dai ba ma yaƙi haka kawai, amma dai a ƙasan da ake zaune, a ƙasa ce da ba ta da zaman lafiya, akwai yaƙe-yaƙe tsakanin kafirai da musulmai, ko da a littafin da na rubuta akan wannan matsalan azillul mamdud fi zawjati allati ta'wi, azillul mamdud alladhi ta'wi ilayhi zawjatul mafqud, azillul mamdud alladhi ta'wi ilayhi zawjatul mafqud. Su ne da dai halin yankin nafas ne. In an samu irin wannan halin, to za a duba ɓangaren da mutumin ya ɓata. To in an duba ɓangaren da mutumin ya ɓata, ya tabbata in an kama kashe shi za a yi, kuma ba a san ma an kashe shi ko ba a kashe shi ba. Sawa'un ko ya kasance waɗanda suka kama shi kafirai ne ko kuma musulmai ne, wannan babu wani abin nan bincike a kai. Ya za ta je gurin alkali. Dama aka irga mutane guda huɗu ne, ko kuma aka ce wali, alwali, wanda dai yake duba ƙasa. Da kuma in ba a samu ba sai a je gurin alkali, shi alkalin da yake hukunci a ƙasa. In ba a samu ba sai a je gurin limami, limamin da yake wakiltan ƙasan. To za a je a ba shi labari na yaƙe-yaƙe, hali ne na kashe-kashe, ba a san ma me yake ciki ba. To in an ba shi wannan labarin, shi kuma zai tashar da mutane. Mutanensa masu dama wannan shine aikinsu a cikin mutanensa, zai tashar da su. Ƙarshen bincike su, za su je su nemi ya rubuta takarda da sunan shi mutumin da kuma ainihin sana'arsa da kuma Mutanen da suke hulɗa da shi da kuma inda shi yake yawan zuwa, duk iya za su yi duk iya bakin ƙoƙarin su. Su a karan kansu in sun gaji da nema, za su zo su ba wa alƙalin labari cewa fa wannan duk iya ƙoƙarinmu mun yi, ba mu samu labarinsa ba. Daga yanzu zuwa shekara 4 za ki zauna, za ki zauna, za ki jiran shekara 4. Bayan kin gama shekaru 4 tukunna za ki sake zuwa. Za a ba ta shekara 4, za ta je ta zauna ta yi shekara 4. In ta gama shekara 4n ba a san inda mijin yake ba, ba a samu labari ba, daga nan za ta zo alƙali in an ajiye ta wannan lokacin, in ba a samu mai gidan ba har wata 4 da kwana 10 nan, bayan shekara 4 da wata 4 da kwana 10, daga nan kafin ta je gidan mijinta, dama ad-dukhul shine makasudi a wannan halin. Kafin ta je gidan mijinta, akwai irin auren da ake yi ana ce dry marriage, irin auren da ake ce mene, irin abin da muke ce yangam da a Kanuri, dry marriage ko ake cewa. Za a je a yi auren, in aure an yi aure, sai ta zauna a gidansu, matan nan ta zauna a gidan. In an samu mijin, to za a maida wa wannan mutumin sadakinsa, sai a maida matan nan gidan mijinta. To ya za a yi a lokacin da halaye kusan guda 20, halayen da za a wannan miji na ƙarshe, wannan matan za ta zama ake buƙata kan wannan matsalar? Za ka iya shigo cikin wannan risalar da muka rubuta, Az-Zillul Mamdud alladhi ta'wi ilayhi zawjatul mafqud. Insha Allah za ka samu gamsasshen bayani akan wannan matsalar.
Allah ya saka. To ya hukuncin karantar da matan aure a cikin addinin Musulunci? Na'am.
To hukuncinsa a yanayin koyarwan ne. Yanayin koyarwan za a duba ya makarantar yake, ya halin ma suke. Kasan shi ita mace ko sallah farilla ba a yarda mata ta fito ba sai da izinin mijinta. To don haka dole a yi taka tsantsan da gurin cikin anguwanni mutane suke ajiyewa, sai a kira matan aure suna zuwa suna karatu. Ka gani wannan babu wata ka'ida da aka ajiye na kiyaye auren wayannan matan, na kiyaye kuma halayen wayannan matan, na kiyaye kuma tarbiyyar, musamman in abin ya kasance kawai kowa in sa kai ne, kowa in ka zo in zo, ka zo na zo, ka gani za su iya shigo cikin makarantar su yi abin da suka ga dama. Don haka a wannan zamanin shi yasa al-Imam an-Nawawi a cikin sharhansa na Sahih al-Imam Muslim, a babin sallan Idi, sai da ya irgo sharɗuɗɗuka kusan takwas. Mata ya kamata su ɗauki wannan sharɗin kafin su fito sallan Idi. Ai sallan Idi ya fi sunnanci akan a fito a na matansa na koyar da ita. Kamar yadda aka wajabtawa namiji ya ciyar da matansa, haka aka wajabta mishi ya koyar da matarsa. Kaga shi ne malaminta na farko, shi ne kuma malatu da ya kamata ya kai ‘ya'yansa don su samu tarbiyya na gari, saboda Allah maɗaukakin sarki yake ce mana: "Ku anfusakum wa ahlikum nara." Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake ce mana: "Ar-rajulu ra'in fi ahlihi wa mas'ulun an ra'iyatihi."
Na'am, alhamdulillah. Na'am, tambaya na biyar shi ne wani ɗan uwa ne yake tambaya akan lokaci na sallan na zikru, na'am, na zikrul juma'a.
Iya dai abin da ake so, kafin faɗuwar rana ka samu zikiri, ka samu zikiri hailala, ko da ma nawa ne, ba a ayyana adadi ba, ba a haddada lokaci ba, iya dai kawai kafin faɗuwar rana ka samo adadi wani adadi, ko da bai samu ba, mutumin da bai samu jam'i ba, bai samu mutane da za su yi zikirin ba, an haddada masa 600,000, la ilaha illallah 600,000, zai iya yayi bayan sallan la'asar kafin dai faɗuwar.
Wani ne yake tambaya akan cewar ya Shehul Islam a Sheikh Ibrahim Inyas Alkaulahi radiyallahu anhu, matsayinsa a cikin ɗarikan Tijjaniya, shin ya yake matsayin Shehu Tijjani a wajensa?
Shehu Tijjani da kansa ma mai bi ne. Shehu Tijjani ma da kansa mai bi ne. Shehu Tijjani ma ai ba nasa ɗarikan yake yi ba.
Cewa yayi ɗariƙa ne na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, an gina shi ne da sunnan ma'aiki da littafin. In an duba ta ɓangaren umumi, ai shi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da kansa ma mai bi ne. Summa ja'alnaka ala shari'atin min al'amri, aka ce masa fattabi'aha. A gani shi ma an bashi umarni ya bi shari'ar musulunci wasallam da sauransu. Shi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam tabi' ne kuma wa fil waqti nafsihi matbu'. Dole a bi shi, shi ma bi yayi, dole a bi shi, amma bi yayi dole a bi shi, amma sauran mutane ba dole ba ne a bi su. Tijani radiyallahu an ba wannan hakan ba zai sa ya zamanto shi ba mai bin ɗari Shehu Tijjani ba ne, kuma zai hakan kuma ba zai sa ya zamanto shi ma yana da manya-manyan khalifofin Shehu Ahmad Tijjani. Akwai khalifofi da suka wuce shi, amma shi ne ya shahara, shi ne yake da daraja, shi ne yake da yawan falala, shi ne yake da babban gudunmowa da ya ba wa ɗarikan Ibn Abdulaziz Umar bin Sa'id al-Futi. Shi a rubuce-rubuce dai ya fi kowane malami, ya fi kowane khalifan Tijjaniya ba da gudunmowa ga ɗarikan Tijjaniya. Kai Masaratu Lanam ɗaya ne daga cikin khalifofin Shehu Ahmad Tijjani, kamar yadda shi yake faɗa: "Idh annani khalifatu Tijjani mawhibatan min Ahmad al-Adnani."
Na'am. Tambaya na bakwai shine wai ne yake tambaya akan cewar
Biɗa mafi muni, biɗa da aka samo shi ta shigo akida kuma ta tsabawa sunnar ma'aiki da kuma littafin Allah. Wannan ita ce mummunar biɗa. Kuma alal misa wahiya min mustashna'il masail al mansubati li Ibn Taymiyyah da sauransu. To amma akwai biɗa, kyakkyawan biɗa. To meye kyakkyawan biɗa? Duk biɗan da bai saba wa littafin Allah ba, bai saba wa sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba, to biɗa ce hasana. Wannan shine abin da aka sani daga tun malaman farko har zuwa wannan lokaci. Yadda ya kamata shi ya kai su ga haka. In sun tafi a hakan, ka gani babu wanda zai tsira a rayuwar musulunci, tun daga sahabbai har zuwa malaman su masu da'awar nake faɗa. Saboda haka dai a san a ce ba shi da kyau, akwai biɗa da dole sai an ce ba shi da kyau. Wannan duk abin da ya shafi ilimi ne, ba duk ɗalibin ilimi ya kamata ya san wannan. Kuma ina kyautata zaton babu wani ɗalibin ilimi da ya rasa da cewa kullu bid'atin khalafatil kitaba was sunnata fahiya dalala. Wannan ita ce alal ikhtisar fassaran wannan hadisi. Babu wani malami da ya ɗauki wannan kullum ya ajiye shi akan kowace biɗa. Tafiyar za mu tabbatar musu cikakken ɗan biɗar shine Ibn Taymiyyah. A gani hakan kuma ɗalibin ilimi ba zai iya faɗa ba. Sai dai abin da za mu ce, su koma makaranta su fahimci menene biɗa kafin su je su datsa.
Da suke yi wai a zaman cewar shine khuffu da sauransu. To anan insha Allah gobe lokaci ya insha Allah za mu
Shi wannan bayanin ai mun riga mun yi shi da harshen Larabci.
Na'am.